Da suka cika suka tumbatsa.
Mata biyar wanda namiji ya haramta ya aure su? Mata biyar wanda namiji ya haramta ya aure su. Tab, na faɗi.
To Alhajin kuɗi, muna godiya sosai. To ai so ka lissafa min wa'inda haramun ne auren su ga kowane irin namiji.
Mata biyar. Ai yanzu akwai macen da ba ta da kamun kai.
Na'am.
Na biyu, akwai mai ilimi mai tarbiyya.
Haramun ne aurenta.
A dai aure ta dai.
Wa'anda haramun ne ba za ka taɓa iya auren su ba.
Yauwa, macen da ba ta da kamun kai.
Yauwa, ɗaya.
Ba ta da ilimi.
Biyu.
Ba ta da tarbiyya.
Uku.
Ba ta san darajar mutane ba.
Huɗu.
Ba ta san ya kamata ba.
Biyar. Lalle ka kawo su, to amma ba haka suke ba, mun gode sosai. Biyar da musulunci haramta ma kowane namiji auren su.
To fa. Mara tarbiyya.
Mara tarbiyya.
Mara kamun kai.
Mara kamun kai. Lokacinka ya cika. Ko mana sunayen mataye guda biyar da haramun ne a musulunci namiji ya aure su?
Insha Allahu kam.
Muna jin ka.
Yauwa, na farko dai ƙanwarka da wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Sai yayarka. Sai kamar mara hankali haka.
To.
Yauwa, sai mara kamun kai.
Na'am.
Sai fasika kuma.
Fasika. Waɗannan su ne guda biyar da ka lissafo. So na yarda dai da guda biyu watakila. Amma dai masu kallo su za su yi mana shari'a. Ba ka canka ba. Muna godiya sosai.
Yanzu sauran za a ƙara su kenan.
A wannan sai ka kalli tashar Africa TV 3, ita ce za ta faɗa maka ragowar.
Gaskiya ne ka.
Da aurensu.
Mataye guda nawa musulunci?
Eh, ko kuma in ce faɗa mana dai guda biyar.
Na farko dai akwai ƙanwarka.
Eh, yauwa, faɗa musu suna kallon ka.
Akwai ƙanwarka. Akwai Akwai ƙanwarsa.
Ƙanwarsa.
Akwai yayarka.
Yayarsa.
Yayarsa.
Yauwa.
Akwai kaka. Akwai uwa.
Na'am.
Akwai matayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Su ai wa'annan dama Ƙur'ani ya riga ya faɗa mana. Amma ba sa cikin jerin wa'anda za mu saka a nan. Don matsayinsu ya wuce haka. Iyaye ne na kowa, amma dai ka faɗi guda huɗu, saura ɗaya.
Akwai ƙanwar mahaifiya.
Shikenan, ciki lafiya baka lafiya. Ga kyautar Ƙur'ani.
Amma
Ko kuma in ce ba mu mata shida wa'inda musulunci ya haramta wa kowane namiji aurensu.
Na farko, ba za ka auri mahaifiyarka ba.
Mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa.
Yawwa.
Na biyu, ba za ka auri ƙanwarka ba.
Ƙanwarsa.
To ba za ka auri ƙanwarsa ba. Na uku, ba za ka auri wacce take ƙannuwar mahaifinka ba ne. Na huɗu, sai wacce take yayan mahaifinka. Na biyar, sai wacce take yayarka ce.
Masha Allah, Malam Saifullahi. Wannan ga kyauta ta musamman.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Da musulunci ya haramta wa kowane namiji aurensu, duk yadda suke da cikar kamala da kyau, duk kusancinsa da su ba zai iya aurensu ba. Muna son guda biyar daga ciki.
Daga ciki akwai matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mahaifiyarka, akwai ƙanwar mahaifiyarka, da dai duk wani wanda ya danganci wannan tsatso na mahaifiyarka ne ko na mahaifinka.
Na'am. Na'am.
To wannan
Eh, to ai muna son mu ji su ne daki daki. Kai matan Manzon Allah su iyaye ne.
Na'am.
To amma mahaifiya da ƙanwar mahaifiya ka ji biyu kenan.
Da goggo kenan, eh.
Yawwa.
Sai yar uwa da matar uba da sauransu dai.
So ai ɗaya sauransu ɗaya muke son mu ji.
Da kaka.
Shi kenan, magana ta cika. To Muna godiya sosai ga wannan kyautar. In ji Afirka TV
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Na gode ƙwarai. Allah saka da alheri.
Muke so ka lissafo mana waɗanda auren su haramun ne ga kowane namiji.
A musulunci. To, na farko dai akwai aya a cikin Suratul Nisa'i wacce ta yi magana: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Duk da dai na wuce adadin amsoshin
Ka wuce adadin waɗanda ake buƙata. Wannan haka yake.
Buƙata.
To, muna godiya sosai, amsa ta kammala.
Na'am. Barakallahu fik.
In ji Afirka TV 3 ta ce a baka saboda wannan huɓasa da
Jazakumullahu khairan wa ballaga amarakum fi darain. Barakallahu fikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.